Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna ‘'Yar Fari na marubuciya Zainab Bawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Husna ba ta amsa ba, ta saki murmushi tana faɗin, "Abba, ka ci gaba da yi mana addu'a ka ji? Zan yi miki, Husna." Ya faɗa yana jin daɗin murmushin da ya gani kwance a fuskarta. Miƙewa ta tana faɗin, "Bari na je wajen Umma." A falo ta same ta har Yaya Kabir da Fadila da Hafsa. Har da ɗiyarsu ma sun zo. Gaida su sai sannan ta juya wajen Umma tana faɗin, "Umma, ina yi miki magana kina share ni." Umma bata kula ta ba, ta ci gaba da yi wa Kabir magana. "Yaya Kabir, ka ga Umma ko? Ina mata magana tana share ni." Murmushi Kabir ya yana faɗin, "Ai Husna, ba a shiga tsakaninku, yanzu sai ku ba wa mutum kunya." Kamo hannunta Husna tai tana faɗin, "Umma, don Allah ki saurare ni kin ji?" Juyowa Umma tai ta dube ta sannan ta ce, "Shiga ɗaki, ina zuwa." Miƙewa ta cikin nutsuwa ta shiga ɗakin Umma. Tun shigowar Husna idanuwan Faruk suke kanta, gabaki ɗaya ta canza, ta ƙara kyau da wani kwarjini. Da ba a ce Husna ba ce ko da ba zai gane ta ba. Kasancewar ta Husna ce kawai ya sanya ya gane ta. Ba ta daɗe da shigowa ba Umma ta shigo ta same ta. Tsugunnawa Husna ta yi ƙasa tana faɗin, "Na tuba Umma, ki yi min rai." Ɗago ta Umma ta yi sannan ta ce, "Husna, ba wai na ƙi kula ki ba ne don komai ba, sai don ki gane cewa komawarki wajen Faruk bai da wani amfani. Husna, zan fi kowa murna a ce ki kasance matar Faruk, amma ban da irin wannan yanayi." Gyaɗa kai kawai Husna take yi saboda ba ta son furta wata kalma ta ɓata wa Umma rai. "Husna, mijinki yana son ki. Ba zan kasance mai son kai na rufe gaskiya ba alhalin ina ganin ta ba. Jiya yaron nan ya shiga wani irin hali. Ban san yaya ya isa gida ba, na kwana ina tunanin yanayinsa." Zaro ido Husna ta yi, Umma ta sake maimaita kalaman anti. "Yanzun ki kira shi mu ji halin da yake." Babu musu Husna ta ɗaga phone ɗinta ta yi dialing number ɗinsa. Sai da ta kusan katsewa kafin nan aka ɗaga, sallama ta yi daga cikin wayar. Ta ji muryar baby sister ta amsa. "Baby sister, ina brother?" "Husna, bai da lafiya." Baby sister ta ba ta amsa. "Inna lillahi, me ya same shi?" "Zazzaɓi ne, yana asibiti." "Wanne?" Husna ta tambaya a rikice. Gaya mata baby sister ta yi sannan ta katse. Juyawa ta dubi Umma, idonta yana ɗigar hawaye, ta ce, "Umma, bai da lafiya, yana asibiti." Salati Ummi ta sanar da Ubangiji tana faɗin, "Kin gani ko Husna, tashi mu tafi asibitin." Miƙewa Husna ta yi tafi bayan Umma. Baba Umma ta shaidawa akan za su wuce asibitin, miƙewa Baba ya ce su tafi tare. Wayarsa ce ta fara ringing, yana ɗauka aka sanar mishi ana neman sa a wajen aiki. "Husna ta kai ku domin yanzu zan wuce wajen aiki." Fitowa ya sake jaddadawa Husna zancen ta je asibitin. Sallah Ummi take yi tana yi wa yaronta addu'a, gabaki ɗaya bata samu sukunin zama ba. Baby sister ita ma baccin ta rabi da rabi ne. Juyi ta yi idanuwanta ya kai kan Hajiya wacce take zaune tana lazumi, ita kuma Ummi tana zaman tahiya. Tashi ta ta ƙarasa wajen Ummi. Tsugunnawa ta yi a gabanta sai da ta sallame sannan ta ce, "Ummi, ni kam a gani na zancen cewa ki bar Husna da zaɓin ranta bai taso ba. Kin ga ita fa Husna yaya Umar take so, kuma ya dawo. Kin san ba za ta yarda ta koma wa Buroda ba." Murmushi Ummi ta sannan ta ce, "Ni fa ba zan kasance mai son zuciya ba baby sister. Har in dai haka ne zaɓin Husna zan yi alfahari. Sannan na ci gaba da riƙe ta a matsayin ɗiyata ba tare da wani canji daga gare ni ba. Saboda ba dalilin Abdul muka haɗu ba. Kamar yadda ke ma baby sister idan kika zaɓi zaɓin ranki ba zan yi fushi da ke ba. Hakan take, ba zan iya yin fushi da Husna ba saboda ita ma ɗiyata ce. Kuma ko a yanzu haka zan yi alfahari da cewa ta yi min biyayya, ko da kuwa na ƙanƙanin lokaci ne. Saboda sai ka isa da mutum sannan za ka nemi abu sannan ya yi maka." Idon baby sister yana hawaye ta ce, "Amma Ummi, ki duba jikin Buroda mana." "Baby sister, zazzaɓi ne yake damunsa kuma zai warke. Kada ki ɗaga hankalinki. Dama Allah ya rubuta zai yi zazzaɓi daidai wannan lokacin." Komawa ta yi ta kwanta. Tunda suka fara magana Abdul yana jin sa amma ya kasa cewa komai saboda zancen ya yi masa nauyi. Shi baki ɗaya ma ya ji zazzaɓin ya sauka. Amma yanayin da yake ciki haɗi da dare ba zai ya sa ba za ka gane ba. A kunnuwansa aka kira sallar asubahi, don haka ya miƙe cikin rashin ƙarfi. Tashi Ummi ta nufe shi tana faɗin, "Ina za ka je?" Ga baki ɗaya ɗakin suka juya suna kallon sa. Kamar mai ciwon baki ya ce, "Sallah zan yi." Bai sake magana ba ya wuce toilet. Alwala ya ɗauro ya fito. Ƙofa ya nufa, Ummi ta saurin faɗin, "Ina za ka je kuma?" "Masallaci," ya ba ta amsa.
Abdul, da ka zauna a ɗaki ka yi saboda yanayin ƙarfin jikinka. Zan iya zuwa, ya faɗi kawai. Sannan ya sanya kai ya fice. A masallaci a nan suka haɗu da Abba, Abba ya yi farin ciki sosai na ganin jikin Abdul. Tare suka dawo duk da kasancewar baya jin jikinsa da ƙarfi. Hakan ya sanya ya daure kawai saboda yadda ya ga farin ciki kwance a fuskar mahaifansa. Bayan sun dawo Abba ya yi masa allura sannan ya ce ya kwanta ya samu bacci. Kwanciya ya ba da daɗewa ba baccin ya ɗauke shi saboda rashin samun bacci jiya da daddare. Duk kuwa da allurorin da aka yi masa. Da ƙyar Ummi ta roƙi Hajiya ta koma gida saboda jikin da sauƙi. Tare suka tafi da baby sister. Ta je ta yi musu breakfast ta dawo, har ƙarfe 10 Abdul bai tashi ba. Wayarsa da take kusa da Ummi ce ta fara ringing, sallah take yin ta walaha. Ya sanya bata ɗaga wayar ba har ta kusan katsewa kafin nan ta ɗaga. Kallon sunan da ya sanya ya tabbatar mata cewa Husna ce. Da murna ta dubi Ummi ta ce, "Ummi, Husna ce," sannan ta yi saurin ɗagawa. Bayan sun gaisa take faɗa mata cewa Abdul babu lafiya. Irin yanayin kiɗimewar da Husna ta yi matuƙar ba ta mamaki. Bayan an datse wayar ta ajiye yaɗi da zaunawa gefe. Bayan Ummi ta sallame ta dube ta cikin rashin jin daɗin abin da ta yi ta ce, "Baby sister, me yasa kika shaida mata rashin lafiyarsa? Ko ki so kike ki ɗaga mata hankali ko kuma so kike ta dawo wajensa ko don tausayinsa?" Turo baki baby sister ta tana faɗin, idan za ta dawo ɗin ai ko ma ta yaya ne ta dawo. Girgiza kai Ummi ta tana ganin baby sister ba za ta taɓa fahimtar ta ba. Fita suka yi ita da Umma. Duban da ta sanan ta ce, "Jira ni a nan Umma, bari na ɗauko mota." To, Umma ta ce. Sannan ta ja ta tsaya tana jiranta. Sai da ta shiga ta sanarwa anti sannan ta ɗauko motar. "Yanzu zan biyo ku insha Allah. Kai amma wannan abu bai yi daɗi ba. Bari zan kira yaya yanzu sai ya dawo mu je tare." Haka Husna ta tafi ta bar anti tana ta jajanta lamarin. Ita ma zuciyarta a tsinke take. A harabar gidan ta tsaya, a nan ta ga Umma ita da yaya Umar. Biyo ta yayi yana tambayar ta inda za su je, ta shaida masa cewa mijin Husna ne babu lafiya. A tsatsaye ta same su. Ƙarasawa ta yi da motar, mamaki ne fal a cikin ran Faruk. Ta yaya aka yi gidansu Husna ya dawo haka? Ga shi Husna har tana jan mota mai kyau da tsada. Cikin ransa ya kwaɓi kansa da faɗin cikin shekaru 7 fiye da haka ma zai iya faruwa. Zagayawa ta ɓarin ta yaya Umar ya yaɗi da faɗin, "Fito na kai ku." Har Husna tana ƙoƙarin fitowa, Umma ta yi saurin faɗin, "A'a Faruk, ka huta a gida, za mu je da Husna." Umma ta faɗa haka ne saboda ba ta so ya je don ba ta san abin da zai iya ƙara faruwa ba. Zuwansa zai iya ƙara haifar da wani abu. "Ok, sai kun dawo," ya faɗi sannan ya tsaya sai da suka tashi ya koma. A mota Umma ta lura da yanayin Husna, so take yi ta yi kuka amma sai take mammatsewa domin idonta ya canza launi. Wayar baby sister Husna ta kira, tana ɗauka ta tambaye ta a wane ɗakin ne. Faɗa mata baby sister ta yi sannan suka fara neman ɗakin. Da sallama Husna ta tura ƙofar ɗakin ta shiga, amsawa Ummi ta yi tana sakin murmushi. Shigowa suka yi, idanuwan Husna ya sauka akan brother wanda yake kwance yana bacci. Daga hakan za ka gane ramar da ya yi gabaki ɗaya, sai ta ji wani irin tausayinsa. Hawaye ya fara gangara a kan kumatunta. Ƙarasawa ta yi wajen Ummi, Ummi ta riƙo ta tana murmushi, ita ma ta fahimci yanayinta, yadda take gab da fashewa da kuka. Kwantar da kanta a cinyar Ummi ta yi, Ummi ta fara bubbuga bayanta. Umma ce ta ƙarasa ta zauna cikin girmama juna kamar yadda suka saba cikin mutuntawa. "Ya jikinsa?" Umma ta tambaya. "Jikin da sauƙi, ya samu bacci ne saboda jiya bai samu ya yi bacci ba. Allah ya ƙara rufe asiri," Umma ta ambata. "Amin," Ummi ta ce, sannan ta yi mata murnar auna arziki da aka yi na dawowar Faruk. Anti ta kira wayar yaya kusan four missed call. Barin kiran dai ta ce ta iya yiwuwa yana wani abun ne. Kusan 20 minutes after ya biyo ta. Tana ɗauka ya shaida mata cewa ta shirya, yanzu yana dawowa za su je asibiti. Abdul babu lafiya. "Eh, dama abin da na kira na faɗa maka kenan. Ashe ka sani." "Eh, na kusan isowa, ki shirya." Shi ne abin da yaya ya faɗi. Tun fitar yaya na farko ya wuce gidan su Abdul, saboda shi ma fitarsa na jiya hankalinsa bai kwanta ba. Bai samu Abba ko Ummi ba, sai wajen Alhaji aka yi masa iso. Sosai Alhaji ya karɓe shi ba tare da ya nuna komai ba. Bayanin abin da yake faruwa Abba ya yi masa bayani sannan ya shaida masa fitowarsa jiya. Hankalinsa bai kwanta ba. Alhaji ya shaida masa abin da ya faru dawowarsa jiya. Sannan har cikin ransa ya ji daɗin biyo sawu da yaya ya yi. Hakan ya nuna masa dattakonsa. Sannan ya shaida wa yaya akan kada ya damu idan an sallamo Abdul.
Za su zo duka sai a ba wa yarinyar zaɓi kamar yadda addini ya shar'anta. Duk wanda ta zaɓa a cikinsu to fa shi ne mijinta. Gyaɗa kai ya yi sannan ya yi masa salama ya tafi. Shi ne a hanya ya yi wa anti magana akan ta shirya su tafi. Ko da ya iso bai shiga cikin gidan ba, kawai ya tsaya yi mata waya ta fito suka wuce. Ko da suka isa sun samu yana bacci. Kallon tausayi anti ta yi wa Husna da Ummi, ganin yadda Husna ta lafiye jikin Ummi. Ko lokacin da suka zo ma Abdul bai farka ba sai wajen 11:30 kafin nan ya farka. Miƙewa zaune idanuwansa suka sauka akan Husna. Rintse ido ya yi da sauri domin idanuwansa suka fara hasko masa yadda ta kwanta a jikin Faruk ta wani ƙanƙame shi. Huci ya fitar mai mugun zafi sannan ya watsa mata harara, ya kau da kansa gefe. Umma ce ta fara lura da shi, don haka ta miƙe ta ƙarasa wajensa. Gaishe shi tai tana tambayar yaya jiki. Da sauƙi ya faɗi yana ƙirƙiro murmushi, "Ka yi haƙuri ka ji, kada ka ga laifinta cikin abin da ta aikata jiya. Ta yi shi ne a ɓacewar hankali." A hankali Umma take maganar yadda babu wanda zai jiyo shi. Jijjiga kai ya sannan ya ce babu komai. Ƙarasowa suka yi wajen suka gaida shi duka. Husna tana bayan Ummi ta ƙi ƙarasawa saboda ta fahimci irin kallon da yake mata. Ga dukkan alamu haushinta yake ji. Ummi ta lura da inda take ɓuya a bayanta, sai kuma ta lura da kallon da Abdul ke jefa mata mai kama da harara. Ita dai ta rasa na cewa a wannan lamarin. Gabaki ɗaya tunaninta ya tsaya, ita dai kawai za ta bi su da addu'a.
Abba ne ya shigo yana dudduba shi sannan ya ce masa ya wanka ya karya sai ya sha magani. Zuwa rana yana ga yanayin jikinsa, idan da sauƙi sai sallame shi su koma gida. Fita za su yi dukkaninsu domin sun ji zancen Abba. Husna ta sanya kai za ta fita ita ma Ummi ta ce, "Ke Husna, ki tsaya ki taimaka masa." Ita dai bata so ta yi ba ta so ta yi mata musu, amma kuma ba ta son ta zauna ita kaɗai da shi a ɗakin. Ficewa suka yi dukansu suka bar su su kaɗai. Kusan 2 minutes tana tsaye a wajen tana kallon ƙasa, ta kasa ƙarasawa. Shi ma kallonta yake yi bai ce komai ba. Wani irin kallo yake yi mata mai wuyar fassara ma'anarsa. "Ƙaraso nan," ya faɗa cikin muryar umarni. Ɗagowa ta ta dube shi, muryarsa babu alamun sauƙi balle kuma fuskarsa da irin kallon da yake aika mata. A hankali ta ɗaga ƙafarta ta fara ƙarasawa gabansa, bata ƙarasa ba ta ja ta tsaya. Kallonta ya ce, "Ba cewa na ki zo nan ba, ai ga ni na zo," ta faɗa tana tura baki. Wani huci ya furzar sannan ya ce, "Zo ki taimaka min na tashi, wanka zan yi." Kallonsa ta yi kamar za ta yi magana sai kuma ta fasa ƙarasawa wajen. Tsayawa ta yi cak tana ƙoƙarin miƙa masa hannu. Taɓe baki ya yi sannan ya miƙe. "Ki haɗa min breakfast," kawai ya faɗa sannan ya wuce toilet duk da tafiyar a hankali yake.
Wajen da ta ga flask ta tafi ta haɗa masa breakfast ɗin, bai daɗe ba ya fito daga wankan. Wata bag ta buɗe ta miƙa masa kaya, kau da kanta gefe ta yi a lokacin da yake ƙoƙarin cire kayan jikinsa ya sanya wasu. Taɓe baki ya ci gaba da cire kayan sannan ya sanya wasu. Jiri ya ji yana neman ɗibansa, da sauri ya dangana da gado. Ƙarasawa ta ta bashi tea ɗin, ganin yanayinsa ya sanya ta kai bakinsa saboda ta san ba zai iya riƙewa ba. Buɗe baki ya yana sipping a hankali sai da ya ɗan sha sannan ta sauke. Plate ta ɗauka ta zuba abinci ta fara bashi. Kaɗan ya ci ya kawar da kai, ajiyewa ta yi ta koma za ta zauna. Muryarsa ta ji ta daki dodon kunnuwanta. Sai da gabanta ya faɗi sai kuma ta yi kamar bata ji ba. Ta kama hanyar fita. "Da ke fa nake magana," ya faɗa. Tsayawa ta tana dubansa sannan ta ce, "Na'am." Ta yi pretending kamar bata ji ba. "Mhm." Ta faɗa tana kallonsa. Na ce, "Mai ya kai ki ki kwanta a jikin mijin da ba naki ba? Kin san yadda na ji a wannan lokacin? Wane irin mahimmanci ne gare shi haka? Har ki mance da auren da yake kan ki kwanta a jikinsa. How dare you?" Hura hanci ta sannan ta dube shi ta ce, "Amma ai ya kamata ka fahimci yanayin da nake ciki." "Wani yanayi ne zai sanya ki aikata wannan mummunan abun?" "Wane mummunan abu na aikata? Kana wani magana kamar wanda ne wani babban laifi. Na faɗa maka ka fahimci halin da nake ciki a lokacin." "Eh, haka ne, na fahimta. Halin ne har ya sanya ki faɗin baki da wani mijin da ya wuce shi. Kin san lokacin yaya na ji? Baki da tausayi ko kaɗan. Sannan girman kai ya hana ki bani haƙuri. Ko da sau ɗaya da kin furta na yi haƙuri da abin ya wuce." Juyawa ta tana duban sa, idanuwanta suka fara zubar hawaye. Bata ce komai ba ya ci gaba da faɗin. "Dama dalilin ki kenan da ya hana ki bar ni na kusance ki ko? Saboda a cikin ranki akwai wani daban." Kallonsa take yi, tsantsar kishi ne yake cinsa domin ko idanuwansa sun nuna hakan. Hawaye ne ya ɗiga ta ce, "Brother, me kake faɗi da wannan kalaman naka?" "Me nake nufi? Abin da kika ji shi nake nufi. Har kina buɗe baki kina faɗin baki da wani mijin da ya wuce shi.
A wannan lokacin ran Husna ya fara kaiwa ƙololuwa wajen ɓaci, cikin ɓacin rai ta ce, "I na faɗa. Na ce ban da mijin da ya wuce shi, kuma zaɓi ya rage gare ni. Ina da zaɓi na zaɓi wanda nake so a cikinku, kuma shi ne zan zaɓa. Na faɗa maka wannan zancen ka riƙe shi domin shi ne nake so." Zaro idanuwa yana faɗin, "Zaɓi fa kika ce? A auren nawa ne kike da zaɓi? Har kina buɗe baki kina faɗin cewa shi kike so da aure na a kanki? Au. Haka fa, ashe da aurenka a kaina, to shi ma da nasa auren a kaina. Don haka zaɓi ya rage gare ni."
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.